نبينا محمد وعلى آله علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara haɗuwar mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na 21 ko 21 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan 11 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci namu mai albarka idan ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda satin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ta 31 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'arij. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 32. Aya 31 na cewa faman iftaga wara a dhalika fa ulaika humul adun. Yanzu za mu tashi walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya yi mana bayanin cuta ta halu, Allah dai magana akan cutar innal insana khuliqa halu'an idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a, sai ce illa musallin. Daga nan ringa jero sifofin waɗannan masu yin sallah. Alladhina hum ala salatihim da'imun والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Wannan ayar na daga cikin faman ibtaga wara'a dhalika fa ulaika humul adun, yana daga cikin abin da malamai suka yi amfani da wannan ayar tun daga cikin sahabbai, cewa wannan ayar na daga cikin ayoyin da suka haramta auren mutu'a. Aya ce ta haramta auren mutu'a. An yi magana akan matarka ta aure, sannan an yi magana akan baiwa, amma ba a mai magana akan wato auren mutu'a ba. Muna gane ha? To da Allah ya ce faman iftaga wara dhalika, duk wanda ya nemi wata hanya koma bayan wannan, duk wanda ya so ya ji daɗi da mace ba ta hanya aure ba, ba kuma baiwarsa ba, Allah ya ce fa ulaika humul adun. Muna gane ha? Amma sai su gaya ma darajar mutu'a din. Shi sa za ga wato matasa suna dandazo cikin wannan mummunar hanya, ba don kuma saboda ana halatta musu yin auren mutu'a a ciki. Allah ta'ala ya tsare mu. Allah ya ce walladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Iya daga cikin sifar muminai, tunda a wancan satin na yi bayanin waccan ɗabi'a ta baya ta kafire ce kamar yadda Shinkiti ya faɗa a cikin tafsirinsa, haka ne ko? Wannan kuma tun daga illal musallin alladhina hum ala salatihim da'imuna, wannan yana magana ne akan muminai, kamar yadda waccan ma kaga karrama ya ce qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una walladhina hum anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Zuwa ƙarshe kaga ya nassanta ce qad aflaha almu'minun, Wanda abin da ke cikin can shine a cikin nan, sai ɗan bambanci kankani. Kila wani abin an faɗe shi da ƙirar zancen dan a nan gurin ba da shi aka faɗa ba. Misali da ya ce walladina hum lizzakati fa'ilun, nan kuma sai Allah maɗaukin sarki yake cewa walladina, sai ce fi amwalihim haqqun ma'lum, sai ce lisa'il wal mahrum. Wani sa'in kuma za ga can gurin an faɗe shi iya wani abu, nan kuma an ɗan ƙara bayani, amma dai sifofi ne iri ɗaya. A nan sai aka ce walladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, kamar kaga a can ma akwai cewa su ne waɗanda game da amanoninsu wa ahadihim da alƙawuransu, ra'una, suna kiyayewa, suna kulawa. Sannan ya ce walladina hum bi shahadatihim qa'imuna. Akwai kira'ar kuma walladina hum bi shahadatihim qa'imuna, su ne wanda game da shaidojinsu suna tsayuwa akan gaskiya, suna tsayuwa su bayar da shaida ta gaskiya. Allah maɗaukin sarki ce walladina hum ala salatihim yuhafizuna, can kuma walladina hum ala salawatihim yuhafizun. Sai Allah a nan ya ce ula'ika fi jannatin mukramun, can kuma ula'ika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Muna gane? To sai ce walladina hum bi shahadatihim qa'imun walladina hum ala salatihim yuhafizun, su ne masu kiyayewa akan sallar su. Ula'ika fi jannatin mukramun, masu waɗannan sifa ɗin, waɗannan fi jannatin, suna cikin aljannatai, mukramuna, ana mutunta su, ana karrama su. Tunda mukram ai ismu maf'ul ne. To da muka kalli wannan ayar, aya ta farko da muka karanta ta yi magana akan abu biyu, ta yi magana akan amana, ta yi magana akan me? Ta yi magana akan alƙawari. Amana, abin da ake nufi da amana, a amince ma akan wani al'amari, a amince ma akan dukiya, a amince ma akan wani abu. Muna gane ha? To bayan Allah na ƙware muminai, di yadda aka kulla amana da su, di yadda aka kulla alƙawari da su, to suna kiyayewa. Domin umarni ne na Allah, inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umarta ku da ku bayar da amana ga ahalin amana. Makaranta hadisin Bukhari, za mu ga ma'anar amana. Wani bawan Allah yana tafiya, sai ya je yana da buƙatuwa ta kuɗi, sai ya shigo cikin gari ya nemi a bashi aron kuɗi. Sai aka ce waye shaida? Ya ce wa kafa billahi shahida. Aka ce to waye wakili? Ya ce wa kafa billahi wakila. Tunda ya sa Allah shi kuma sai aka ɗauka aka bashi, da zumma cewa rana kaza zai dawo da wannan dukiyar. A cikin wannan mu'amalar akwai amana, akwai alƙawari. Amana shine kuɗin da aka bashi, aka aminta aka bashi. Alƙawari shine ranar da ya ce zai kawo. Da haka to sai ranar ta zo, sai nemi abin hawa, jirgin da zai tsallako da kwale-kwalen da zai tsallako da shi ruwa babu, kuma ya tuna ga ranar da ya ce zai bayar. Da haka sai samo katako, sai sa kuɗin a ciki, sai ya haɗe katakon, sai ɗan ya nannaɗe, ya ce ya Ubangiji, ka isar min da shi zuwa ga wannan bawan Allah. Daga nan sai nemi kuma adadin wannan kuɗin ya sa a aljihunsa, da ya samu kwale-kwale kuma sai ya biyo. In ma wancan bai same shi ba, to in sai bashi na hannunsa. Da haka a ranar ya zo, a ranar shi kuma wannan mutumin ya fito bakin kogin dan ya ga wannan mutumin zai zo ya kawo masa kuɗinsa. Yana bakin kogin sai ya ga wannan katakon, sai ya ɗauka ya buɗa da rubutun da mutumin ya yi, ya karɓi kuɗinsa. Da alamun gane? To bayan ya ɗauki wannan, sai kuma ga wancan ya samu kwale-kwale, shi ma ya ƙara so garin. Ya ce mun riga mun yi alƙawari ne, shi sa yanzu ni kuma na zo in kawo ma kuɗinka. Bai ce shi ne na turo ma kuɗinka ba, a shi ne na zo in kawo ma kuɗinka. Ya ce to banda wanda ka turo kuma, ka ganin shi ma yana da amana. Ya ce ai wanda ka turo a cikin katakon nan na gan shi, na ɗauki kuɗina. To wannan shi ne amana. To akwai irin wannan amanar? Akwai irin wannan amanar yanzu? Shi.
Shi sa hatta Allah maɗaukin sarki bai yadda dan an ha'ince maka, an ci amanar kai ma ka ci amana ba. Sai dai kai mu'amala mu'amala ta addini. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce yake cewa ayatul munafiki thalatha. Alamar munafiki guda uku ce. Idan haddatha kadhab, idan zai baka labari sai ya ma ƙarya. Wa idza wa'ada akhlaf, idan yi alƙawari sai ya saba. Wa idza tumina khan, in an bashi amana sai ya ci. Da haka iya daga cikin abin da ya mai da mu baya shine amana da babu a wannan al'ummar. Ba amana. Wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, yaushe ne tashin alkiyama? Yaushe ne za a tashi alkiyama? Manzala sallallahu alaihi ya ce idza usnida al'amru ko idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Idan ka ga wato ana ba da abu ga wanda bai cancanta ba, to ka jira tashin alkiyama. In ka ga ana bayar da al'amari ga wanda bai cancanta ba, to ka jira tashin alkiyama. Da manzo sallama da aka ce mai yaushe ne tashin alkiyama, sai ce idza duyyat al-amanatu fantazir sa'a. Idan aka tozartar da amana, to ku jira tashin alkiyama. Aka tambayi Annabi sallama wa kaifa ida'atuha, ta yaya ne za a tozartar da amana? Yace idza wusida al-amr ko idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. In dai ga ana tozartar da amana, ana bayar da al'amari ga wanda bai cancanta ba, limanci a ba wanda bai cancanta ba, shugabanci a ba wanda bai cancanta ba, aure a ba wanda bai cancanta ba, to wannan tozartar da amana ne. Domin aure amana ne. Manzala salma da ya ce ku ya haƙuri, ya ce kun karɓe su ne da amanar Allah. Aure amana ne. Amma iyayen in ka za su ba mutum aure, sai sun sa waɗansu sharuɗa wanda ba na gaskiya ba. Wasu ma abin mamaki har da sa digiri a ciki. Na san mutumin da tare muka taso da shi, ya je zai aure a wani ƙauye a unguwan a garin nan. Ƙauye ne amma binni-binni ne. Da ya je, abu na farko da aka mai, sai aka mai kwalin yarinya ta karanta economics. Sai aka ce to mu mu ta karanta economics, kai kuma mai karanta shi kuma lokacin NCE yayi. Wannan shine abin da ya hana auren. Yanzu gidan da yake ciki ya fi na miliyan 150. Duk yan uwansa ya sai musu gida, yana da kuɗi. Kaga sai da je ta ci gaba da riko da certificate. Dan Allah, yanzu wannan requirement ne da za a gina aure akan shi? Wannan su gina, waɗansu su gina akan kuɗi. Duk mutuncinka, duk imaninka, duk tsoron Allahnka, idan mai kuɗi ya zo ko ɗan damfara ne, shi za a ba. Saboda me? Mutane duniya suka sa a gaba. Shi sa da ƙarshe sai auren ya zo, kaga cewa auren ya zo kwata-kwata babu jin daɗi saboda an tozartar da amanar Allah. Aure da ya kamata, Alhassanul Basari, wani ya tambaye shi cewa zan ba ɗayata, ya ce ka ba mai tsoron Allah. In yana santa zai girmama ta, in bai santa ba zai wulaƙanta ta ba. Amma yanzu an zo ana ginawa akan kuɗi. To kaga akwai matsala. Shi kansa namijin yanzu saboda lalacewa sai ga yana cewa auren jari zai yi. Kana namiji, idan kana so kai controlling gida, ya zama kai ne kake da sai a gidanka, to ya zama kai kake providing komai na gidan. Komai kake kawo, za ka kawo abinci, za ka kawo abin sha, za ka ba da kuɗin magani, za ka kawo gida, za ka kawo komai da ake buƙata. Kuma haka Allah ma ya faɗa. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din, sai ce me? Wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya ce maza su ne shugabanni tsayayyu akan mata, saboda dama Allah ya fifita namiji akan mace, shine bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda abin da Allah ya fifita sashin su akan sashi. Walaysa dhakaru kal untha, ko ba haka ba? Amma sai Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, kuma saboda abin da maza suke ciyarwa na dukiyarsu.
Amma yanzu namiji ma saboda lalaci, wai shi so yake sai wai sai ya je ya auro auren jari. To kaga waccan kawamar babu ita, ba za ka iya controlling gidan ba. Kuma idan ya zanto cewa mace ita za ta yi controlling gida, a mata 10 da za su yi controlling gida, bakwai takwas wallahi lalata gida suke yi. Bakwai takwas lalata gida suke yi. Saboda Allah bai ba su ƙarfin, kowa da akwai inda Allah ya ajiye shi. Nan da wata ran za a ce ma matarka ka ɗauko majanyi ka goye ɗanka ku wuni da shi a gida, ka dafa abinci kai kaza, da ba za ka iya ba. Amma ita a ruwan sanyi sai ta yi wannan. Kai ina jin idan an ƙyale ka da kawai mopping na falo da gyara kicin da gyara ɗakin da kuka yi bacci, da ranar an haɗa ka da bala'i. Kamar yadda ita kuma ba za ta iya zuwa kasuwa ta dakon doya, ta dakon masara, ta dakon kaya, ta dakon robobi ta samu kuɗi, ba za ta iya ba. To amma sai zanto cewa don lalacewa wai shi auren ma gaba ɗaya bai kamata a gina shi akan kuɗin ba, bai kamata a gina shi akan abun duniyan ba. Ko iyaye da suke da wannan, wa ka taɓa ganin ya ba wa ƴarsa mai kuɗi ya yi kuɗi? Wa ka taɓa ganin ya je ya aure gidan mai kuɗi saboda auren wannan mai kuɗin ya yi kuɗi? Babu shi. Duk wanda ya yi kuɗi sai dai idan Allah ne ya azurta shi. Shi sa ya gaya mana ce faftagu inda Allahi rizq wa abuduhu washkuru la. Ku nemi arziki a gurin Allah, ku bautata masa, in ya ba kuma ku gode masa. Ba wanda yake azurta sai Allah. Shi sa Allah ya ringa nau'anta zance. Wani gurin ya ce Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, wani gurin liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. In ka je gaba ya ce qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Saboda gane Allah ne yake bara. Wannan fa ya faɗa a cikin suratul ra'd, ya faɗa a cikin suratul rum, ya faɗa a cikin suratul Ankabut da sauran surori. Allah ya wannan bayanin cewa shi yake azurta, shi yake azurtawa. Kuma da kansa ya ce fabtagu inda Allahi rizq, ka nemi arziki a wajen Allah. Amma sai ka je kana nema a gurinsa da kanka, dole su raina ka. Shi kansa wannan addinin amana ne. Dan Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce mun bayar da wannan amana ga sama da ƙasa da duwatsu duk girman su, amma sai cika karɓa suka tsorata. Amma ɗan adam saboda mai tarar aradu da faɗin kaya ne kawai sai ya ce shi zai iya. Malamai suka ce wannan amana ana nufin addini, ana nufin farillai, ana nufin kaza, shi kansa amana ne. To su waɗannan muminan su suna bayar da amana, walladhina hum li amanatihim wa ahdihim. Sannan sai alƙawari. Shi sa baya daga cikin ɗabi'ar musulmai wato warware alƙawari. Akwai alƙawari tsakanin mutum da bawa. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Dan adam yanzu ban yi alƙawari da ku cewa ba ka ku bautata wa shaitan. In dai baka bautata wa Allah ba, duk wanda ka bautata wa shaitan ka bautatawa. Sai ce shi shaitan ɗin nan maki ne a gare ku mabayyani. Ku bautata mu, in ji Allah. Bautar Allah ita ce siratul lahil mustaqim. Dan ya ce wa an ibuduni hada siratun mustaqim. Amma sai ya ce walaqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu ta'qilun. Jama'a da yawa sun bace, sun kauce hanyar Allah, ba su mai biyayya ba. To wannan alƙawarin da ke tsakaninmu da Ubangiji, tunda Allah ya tun muna alamu dhar Allah ya alƙawari da mu, yace alastu bi rabbikum, ba ni za ku bauta ba? Kalu bala shahidna, kai za mu bautata mun shaida ya Ubangiji. Sannan akwai alƙawari a tsakanin mutane. In alƙawari ya haɗa ka da mutane ka cika. Wannan hadisi na makaranta na ayatul munafiki ai yayi magana kan cewa idza wa'ada akhlaf. Kuma dan ka gane cika alƙawari kamala ne, Allah ya ce shi baya karya alƙawari. Allah baya karya alƙawari. Wa'adallah la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Allah bai karya alƙawari. Shi sa alƙawarin da ke tsakaninka da Allah sai Allah ya tambaye ka, wa kana ahdullahi mas'ula.
Sai Allah ya tambaye ka akan alƙawarin. Alƙawarin da ke tsakanin ku da mutane, cika shi shi ke nuna kamar kamalarka. Cika shi shi ke nuna kamalarka. Amma ba ka ba, ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'u na munafikai wanda wani musulmi ya ɗauka ya ɗora wa kansa. Shi sa Allah maɗaukin sai kira mu gaba ɗaya ce mu ringa cika alƙawari. Aufu bil uqud. Duk wani alƙawari da kulla, ku ringa cika shi. Shi sa waɗannan mu'minin suka zama walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Su ne waɗanda game da amanarsu da alƙawarinsu ra'una, suna kiyaye wannan alƙawarin kuma suna cika shi. To kaga kai tambayar da ya kamata kai kanka shine, kai ma kana daga cikin mutanen da suke cika alƙawari ko baka daga cikin mutanen da suke cika alƙawari? Shi sa wani hadisin na Bukhari da Muslim, manzala sallallahu alaihi yake cewa arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa wa man kana fihi khaslatun kana fihi khaslatun minan nifaq. Ɗabi'u guda huɗu in dai mutum ya haɗa su ya zama tataccen munafiki. In yana da ɗaya daga ciki kuma yana da wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'un munafunci. Bayan ya lissafa waɗancan guda uku na hadisi na muka karanta, sai ya ce wa idza khasama fajar, in ya zo kuma zai rigima to sai ya yi fajirci, ya yi gori, ya faɗi baƙaƙen maganganu. Can kuma ba ca yi wa idza wa'ada akhlafa, sai ce wa idza ahada gadar, in ya alƙawari sai ya ci amma sai ya yaudara. In ya alƙawari sai ya yaudara. Allah ta'ala ya tsare mu. Allah ta'ala ce walladhina hum bi shahadatihim qa'imun. Su ne dai waɗanda game da shaida su. Nan an karanta bi shahadatihim jami'i, an karanta bi shahadatihim mufradi. Abinda malamai ke ambata a nan shine magana guda biyu. Waɗannan suka ce walladhina hum bi shahadatihim, bi shahadatihim kaga jam'i kenan, su ne waɗanda game da shaidojinsu da suke bayarwa qa'imuna, suna tsayuwa da gaskiya akan ƙa'idar kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Muna gane ha? To suna tsayuwa da shaida su, inda za su bayar da shaida to lalle za su tsaya. Malam ya ce ala mawaqitiha, wato za su tsaya akan wannan shaida tasu, muhafiduna suna masu kiyayewa, alaiha akan ta, la yaziduna fiha wala yunqisun, ba sa ƙari ba sa rage, wala yaktumuna kuma ba sa koyewa, saboda Allah ya ce can ne da ya ce in kuntum ala safarin lam tajidu katiban farihanun maqbuda fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi itmina amanatahu walyattaqillaha rabba, sai ce wala taktumu shahada, kada ku ɓoye shaida. A komai Allah ce kar a ɓoye shaida. Wa man yaktumha fa innahu athimun qalbi wallahu bima ta'maluna alim. Duk wanda ya ɓoye to wannan yayi zunubi. Muna gane wannan zunubi yayi shi ɓoye wannan shaidar. Kuma Allah ya ce mu tsaya akan da yin shaida ta gaskiya. To su waɗannan shaidojinsu, to kaga in ka fassara da shaidodi shine ana ba da shaida a kotu, ana bayar da ita a gida, ana ba da, sai aka mata jami'i aka ce duk shaidar da za su bayar. Muna gane waɗannan malaman da sai suka ce, amma in ka fassara da ƙira'ar da ta zo da mufradi, walladhina hum bi shahadatihim qa'imuna, wannan ana nufin kalmar shahada. Su ne game da kalmar shahada suna kiyaye ta, domin kalmar shahada kamar sallah, kamar alwala ce. Yadda alwalarka za ta iya warwarewa, kalmar shahada ka za ta iya warwarewa. In kai abin da yake kafirci ne ta warware. Shi sa za ga kalmar shahada rukuni biyu gare ta, rukunin nafiyu da rukuni na isbatu. Idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah, Allah ilaha rukunin farko, cewa babu wani abun bauta, domin wannan laɗin nafiya ce jinsi, ba wani abun bauta. Rukuni na biyu shine al-ithbatu, shine illallah. Kuma haka ayoyin alqur'ani suka nuna, faman yakfur bit taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam fisama laha. Kaga faman yu'min bi menene, wa man yakfur bi tagut, faman yakfur, sorry, bi taguti wa yu'min billah. Kaga kafircewa duk wani abun bauta shine la ilaha, wa yu'min billah shine illallah. Muna gane ha? To wannan game da wannan shaidar tasu suna kulawa da ita, ma'ana suna kiyaye ta wannan shaidar tasu.
To waɗannan malaman a wannan fasara sai suka ce in jam'i ne abin da kake nufi shaidoji da suke faruwa yau da gobe, shine bi shahadatihim. Amma in ka ce ka karanta da kira da ta zo da mufradi, to shi kuma ana nufin kalmar shahada. Wanda kalmar shahada na faɗa abin da ya sa waɗannan suke kiyaye ta ana warware ta. Ba yasa wancan ya ce akwai sharuɗa guda bakwai ba, in ba kiyaye su ba to kalmar shahada ka za ta lalace. Shine wa bi shurutin saf'atin qad quwidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat fa innahu lam yantafi qailuha bi nutqi illa haythu yastakmiluha al-ilm wal yaqin wal qabul wal inqiyad fadri ma aqulu was-sidq wal ikhlas wal mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. Sai ka san ma'anar ta illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Sai ka san ma'anar kalmar shahada. Ta ya za a gane? Sai ka san ma'anar kalmar shahada. Lokacin da manzo Allah sai salama da ya zo ya kawo musu kalmar shahada, sai Allah ya ce mana menene wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum. Sai suka dinga mamaki mai gargaɗi ya zo daga cikin su yana ce musu a babbautar gumaka a koma gurin Allah. Har Allah ya ce wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab. Kafirai suka dinga cewa wannan matsafi ne, makareci ne. Sai suka kara da wani abu, a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. To da yake cewa la ilaha illallah, sun gane duk gumakan su tunda aka ce la ilaha illallah sun tashi daga aiki. Da ya ce illallah sai Allah guda ɗaya, shi sa suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu wannan so yake mai mana da abin bauta guda ɗaya, ai wannan abin mamaki ne. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاف أأنزل عليه الذكر من بيننا. Haka suka ringa faɗa. Muna gane cewa zai mai da suka tafi suka samu jama'a su suka ce kai ku dage fa ku zauna da gumakan. Wannan wani abu ne mummuna da ake nufin shi. Kuma ma ya zai zo ya ce wai kawai muna tare da shi, kawai ce shi an ware shi an saukan mai da Qur'ani. Allah ya ce bal hum fi shakkin min zikri bal lamma yadhuqu adab. Haka dai Allah ya ringa magana, am indahum khaza'inu rahmat rabbik. Haka dai Allah ya dinga bayani sosai dan a fito da abin da Annabi sallama ya zo da shi na kalmar shahada. To su sun san shi, shi sa ba su yarda da shi ba. To kai ma sai ka san shi sannan ka yarda da shi. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Sai ka yi yaqini da shi, sai ka karɓa abin da ta zo da shi. Saboda waɗansu la ilaha illa ta zo girman kai suke. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa qalu a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Yanzu sai mu bar waɗannan gumakan namu gaba ɗaya saboda wani mawaki wanda yake da taɓin kai, wai annabi sai ga Allah. Kaga al-ilm wal yaqin wal qabul wal inqiyadu, ka miƙa mata wa wasriq wal ikhlas, ka faɗa da gaskiya ga yi kai dan Allah, sannan ka gina so da ƙi akan kalmar la ilaha illallah. To malamai da biyu suke magana akan cewa suka ce in ka ce bi shahadatihim ya haɗo dukkan wata shaida, in ka kawo shi da mufradi kuma ya zama ismul jinsi da shi ma yake da ma'anar wannan na jam'in. Sun ce da na jam'in da kuma shi na mufradin duka ma'anarsu ɗaya, jam'i suke nufi. Shine me? Shine walladhina hum bi shahadatihim qa'imun. Sai Allah ya ce walladhina hum ala salatihim yuhafidun, su ne dai waɗanda akan sallar su yuhafiduna, suna kiyaye sallah. Muna gane ha? Suna kiyaye sallah ala mawaqitiha, akan lokacinta, wa arkaniha, da rukunanta, wa wajibatiha, da wajibanta, wa mustahabbatiha, da mustahabbanta. To a nan malam sai wata magana ya ce ka kalli cikin suratul mu'minuna, ka kalli cikin nan dan a nuna ma abin da yake da muhimmanci ga ɗan adam shine sallah. Bayan an ce qad aflaha almu'minun, sai ce mai alladhina hum fi salatihim khashi'una. Bayan ya gama sai ce walladhina hum ala salawatihim yuhafizuna. Kamar nan da ya ce illal musallin alladhina hum ala salatihim da'imuna. Da ya zo zai rufe a daidai nan gurin sai ya ce walladhina hum ala salatihim, shi ma sai ya ce yuhafizuna. An buɗe ma sifofin mutanen kirki da sallah, an rufe ma sifofin mutanen kirki da sallah.
Dan a nuna ma muhimmancin da sallah take da shi. Muna gane ha? Kuma dan a nuna ma cewa in ka tsayu da sallah da waɗannan halayen, ba inda zaka shiga in ba aljanna ba. Shi yasa a suratul mu'minuna sai ce ula'ika humul warithun. Waɗannan su ne magada wanda za su gado. Kamar mun ce da Allah me za su gada, sai ce alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Za su gaji aljannal firdausi ne, za su dawama a ciki. Nan ma sai ce ula'ika fi jannatin mukramuna. Waɗannan suna cikin gidan aljanna ana karrama su bi anwa'il malaz wal Masar, da abubuwan jin daɗi da abubuwan walwala. Haka aljanna take. Za ka je ka samu abubuwan jin daɗi, ka samu abubuwan walwala a gidan aljanna. Amma menene ginshikin abin da zai sa ka shiga aljanna bayan imani? To shine sallah. Bayan imani shine sallah. Ka dage da sallah, ka dage da sujuda. In ka kula da sallah, to kuma naka zai zo ma da sauƙi. Shi sa Annabi sallama Allah ya ce masa utul ma uhiya ilayka min alkitabi, sai ya ce mai me? Wa qimis sala. Ka karanta abin da aka saukan ma aka ma wahayinsa na littafi, shine alqur'ani. To bayan wannan shine kuma ka tsaye da sallah. Qur'ani a cikinsa za ku koyi aqida, a cikinsa za ku koyi ibada, a cikinsa za ku koyi komai na addini. Komai qur'ani shine asali. Shi sa hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana ce mai ka karanta qur'ani, karanta abin da muka ma wahayi. To kaga idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai mai umarni ne ka karanta qur'ani, to kai ka fi cancantar a ce kullum sai ka karanta qur'ani. Magabata saboda muhimmancin da suke ba alqur'ani, Imamu Shafi'i shine farkon wanda ya fara yin rubutu akan ahkamul qur'an. Amma littafin da ya rubuta zama mafqud, babu shi. Amma suke cewa Imamu Shafi'i lokacin da zai rubutu akan ahkamul qur'an, dan wato ka dubi irin kaifin hadda ta Imamu Shafi'i, amma bai yadda ya rubuta wannan ulumul qur'an ba sai da ya qur'ani sauka 100, sannan ya rubuta ahkamul qur'an nasa sauka 100. Imamu Shafi'i iya da tilawarsa cikakkiya lafiyayya, amma duk da haka sai da ya yi sauka 100 ta alƙur'ani. Duk wani lungu, duk wani kwana ya dawo da shi, ya yi refreshing sa, ya ƙara zama zanzan, sannan ya fara ya rubutu akan ahkamul qur'an. Amma kai a rayuwar gaba ɗaya ina jin baka taɓa karanta qur'ani su 50 ba, baka taɓa ba. Ko ban na gaya mu gaskiya, duk wata aya da ka iya janta daidai daga farko zuwa ƙarshe ka dire, ba karanta ta ba a duniya a ce ka karanta ta kamar sau 500, sau 500 zuwa 1000. In aka kalli wani aka ce ma mahaddaci, musamman ma a ce kuma haddasa da ya a tsangaya yi ta, to ba ayar da bai karanta sau 1000 ba, babu, ba ayar da bai karanta sau 1000 ba. Amma kai ka zauna baka komai, ba abin da ka sani sai dai ka ci abincin safe, ka ci na rana, ka ci na dare, baka komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ka karanta abin da aka ma wahayi akan sa na littafi, sannan sai aka ce wa qimi sala. In kana neman ɗaukaka da kariya da baƙin cikin rayuwa ya daina damunka, to ka riƙe abubuwa guda uku, kuma duka suna cikin wannan ayat da ke cikin suratul Ankabut. Da Allah ce ka karanta littafi, abin da aka ma wahayi na littafi shine alqur'ani, sai ce wa qimis sala, to ka tsaye da sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sai ce mai wala dhikrullahi akbar, to ka riƙe ambatan Allah, karatun qur'ani, sallah, zikiri. Wallahi in kana da wannan ba za ka taɓa yin asara a duniya ba, za ka yi asara a lahira ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wannan utul ma uhiya ilayka, sai ce mai min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari, sai ce wala dhikrullahi akbar. Allah ce da Annabi sallama ka karanta abin da aka ma wahayinsa na littafi. Shi sa duk mutumin da ka ga yake so ya ci gaba a rayuwarsa, da za ka ɗauki wani salo ka taimaki kanka, kullum safiya ka buɗe ta da alƙur'ani, sannan kuma ka rufe yininka da alƙur'ani, za ga irin albarkar da ya sauka a rayuwarka.
Shi yasa za ga mutane suka gama da kai sai ce akar makalla baka jin garin nan. To ya kana karatun Qur'ani zaka ji garin nan? Ba za ka taba ji ba. Ba za ka taba ji ba. Mutane ne suke da kuɗi, suna da kuɗi, amma sai sun sha ƙwaya za su yi bacci. Mutane ne suna da mukami, sai sun sha ƙwaya za su yi bacci na wannan lalatacciyar siyasar. Muna gane? Amma in dai kana ta'ammuli da Alƙur'ani, za ka yi bacci a lokacin da kake so, za ka tashi a lokacin da kake so, saboda Allah zai saita hankalinka. Ina da wani littafi mujalladi ɗaya ne, yana magana ne akan yadda Ƙur'ani yake tarbiyyantar hankalin ɗan adam. Yadda Ƙur'ani yake tarbiyyantar hankalin ɗan adam. Duk mutumin da yake neman ya zama mai hankali cikakke, to shine bi Ƙur'ani, shine bi Ƙur'ani. Amma an zo an shigo mana da wasu abubuwa sun raba mu, sai ga matashi fa shekara 15, 16, 20, wai wannan matashin ba zai iya karanta Ƙur'ani ba. To me amfanin sa? Bai da wani amfani. Kai shekara 20 ba za ka iya karanta Alƙur'ani ba. In kai malalaci ne, ai Allah kalla a ci a wata kana sauka sau ɗaya. Amma mutane kawai sun yi watsi, sai abin da suka ga dama suke yi. To da haka dai a taƙaice Allah maɗaukin sarki a nan ya siffanta waɗannan bayan Allah da wannan sifofi, sannan kuma ya ce aljanna ita ce makomarsu. Allah maɗaukin sarki ya samu a ciki. Sai Allah ta'ala ya ce:
فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: fama lil ladina kafaru qibalaka muhti'in. Anan Allah maɗaukin sarki yana magana ne na kafirai inkari. Alladhina kanu fi zamanin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka kasance a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa hum mushahiduna lahu, a lokacin suna ganin shi, suna tare da shi. Walima arsalahu Allah bihi min al-huda, da kuma abin da Allah ya aiko shi da shi na shari'a. Wa ma ayyadahu Allah bihi min al-mu'jizat al-bahira, da kuma irin abin da Allah ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da mu'jizozi na zahiri. Thumma hum ma'a dhalika kulli, sannan tare da wannan gaba ɗaya, farruna minhu, suna guduwa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutafarriquna anhu, in sun gudu suna rarrabuwa, wannan sinan, wannan sinan, wannan sinan. Muna gane ha? Kamar yadda Allah ya ce: fama lahum an tadhkirati mu'ridin ka'annahum humrun mustanfira. To shine Allah madaukin sarki a nan gurin sai ya ce: fama lil ladina kafaru qibalaka muhti'in. Allah ce menene ya samu waɗannan kafiran waɗanda muhti'ina qibalaka, suna guduwa daga gare ka da suna guduwa daga gare ka da gaggawa da sauri. Mana ba sa zuwa su zaɓa su samu abin da yake na alkhairi a tare da kai, sai ga suna watsewa, suna guduwa daga gare ka. Muna gane ha? Haka al-Imam Ibn Kathir ya fassara da kuma Ibn Jarir al-Tabari a cikin tafsirinsa. Musri'ina nafirina minka, suna gargawa, suna masu guduwa daga gare ka. Me yasa suke guduwa daga gare ka? Me yasa? Anil yamini wa anil shimali izin, za gansu sun rabu suna guduwa gare ka ta dama ta hagu, jama'a jama'a. Domin idin jam'i ne na iza, iza kuma ana nufin jama'a jama'a. Iza jama'a ke nufi, ainun da zayun da kuma ta'u marbuta, jam'insa shine izin. To me yasa waɗannan kafiran suke guduwa daga gare ka da gaggawa ta ɓangaren dama, ta ɓangaren hagu, jama'a jama'a, kaga ba sa sauraron abin da kake gaya musu ya ma'aikin Allah? Me ya same su? Muna gane ha? Me ya same su? Shi yasa Imam Ahmad yake cewa su masu ƙin gaskiya, musamman 'yan bida'a, za ka same su abubuwansu suna saba ma littafin Allah.
Da koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna kuma sabawa, suna sabawa littafin ta kin yin aiki da shi. Kuma a junansu da suwane da suwane da suwane, kamar yadda Yahudawa suke, su ma suna rarrabuwa. Wannan ya fahimci nan, wannan ya fahimci nan, wannan ya fahimci nan. Muna gane ha? Amma kuma aƙida su inda ta haɗu shine wajen haɗuwa su saba ma shari'a. Ka ɗauko duk wata mummunar aƙida da ka sani, za ga abin da ya mai da ita mummunar aƙida shine saba littafin Allah. Amma duka sun yi, kowa akwai ɓangaren da ya saba, amma sun haɗu gaba ɗaya suna saba littafin Allah. Dalili, ba su yadda wanda suka san littafin su karantar da su ba. In sun ga wanda suka san littafin suna karantar da su ma guduwa suke. Kamar nan da Allah ya ce famalil ladina kafaru qibalaka muhti'in. Mana menene me samu waɗannan kafiran? Kalmar qibalaka an fassara ta da indaka, duk da waɗansu malamai sun fassara su da ilaika, amma Ibnu Jarir Tabari da Ibnu Kasir sai suka fassara ta da indaka. Ma'ana wato suna guduwa da gare ka. Za ga sun watsu dama da hagu, ba sa son zo saurare ka. Kamar can da suka ce la tasma'u li hadha alquran walgaw fihi la'allakum taglibun. Kar ku saurari wannan alqur'ani, ku jefa zance cikin sa sai ku yi nasara, amma ku kuna sauraron sa to akwai matsala. Muna gane ha? Allah madaukin sarki ce ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im. Shin kowanne daga cikinsu yana tsammani, yana sa ran za a shigar da shi aljannan ni'ima, alhali yana guduwa daga gare ka? Ai ba yadda za a iya shiga aljannan ni'ima sai mai, sai idan ya zauna tare da kai. Shi sa Allah ce kalla, ya ce fafo ba zai yi ba. Sai Allah ce inna khalaqnakum mimma ya'lamun, mu ne muka halicce su daga abin da suka sani. Me abin da suka sani? Shine mun halicce su daga asali, daga ƙasa. Asali an halicci ɗan adam daga ina? Daga ƙasa. Shi sa shaiɗan ma hujjarsa shine khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Muna gane? Yasa wani gurin ya ce wallahu khalaqakum min turab thumma min nutfa thumma ja'alakum azwaja. Allah ya halicce ku da ƙasa, sannan aka da ana halitta ta hanyar mani. To wannan shine asalin mu da muka san an halicce mu. Shi yasa hadisin Abdullahi dan Umar, in ban manta ba, ko dan Mas'ud, afwan, hadisin Abdullahi dan Mas'ud dake cikin Bukhari da Muslim da Musnad na Imam Ahmad cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. Kaga mun san daga ina aka halitta, shine kalla inna khalaqnakum mimma ya'lamun. Wannan ɗaya ce daga cikin fassarori guda uku da malamai suka ce. Wanda daga cikin malamai suka ce kalla inna khalaqnahum, wannan ma din suka ce minci, da haka inna khalaqnahum mimman ya'lamuna, mu mun halicce su daga cikin waɗanda suka sani. Ma'ana suna da sani. Za ka samu a cikin su akwai wanda yake da sani, yake da ilimi. Wannan ya ce fassara ta biyu. Fassara ta uku suka ce ma'anarta shine inna khalaqnahum min ajli ma ya'lamuna, shine mu ne muka halicce su saboda abin da suka sani. Me abin da suka sani shine mun kulla alƙawari da su, na ce alastu bi rabbikum, ni ba ni ne Ubangijinku ba? Suka ce iyaka ne, mun shaida cewa za su bautata wa Allah. To da haka mun halicce su ne dan wannan abin da suka sani na bautata ma Allah. Akan ka'idar ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. To haka ba yadda za a yi baka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba yadda za a yi baka tare da shi kuma ka sa ran za ka shiga aljanna, ba za ka shiga ba, ba za ka shiga ba. Duk mai son ya shiga aljanna sai ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa za a ga Qur'ani, na taɓa gaya mana a nan, Ayar da ta magana akan san annabi aya ɗaya ce kakaf Qur'ani tun daga Bakara hannasi. Naka sai dai mutum ya zage-zage ko ya faɗo ta magana daban, amma an kace kawo ta biyu ba zai iya kawa ba. Ita ce ayar in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Ita kadai ce tace waɗannan abubuwa guda takwas: iyayenku, ƴaƴanku, matanku, danginku. Shine kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum, da ƴan uwanku, da gidajen da kuka, da kasuwancin da kuke tsururuta, a da dukiyoyin da kuke tsururuta kuke tara, da kasuwancin da kuke jin tsoron kar ya lalace, da gidajen da suke burge ku kuke son zama a ciki. In waɗannan sun fi soyuwa a gare ku sama da Allah da manzon Allah sallama da kuma jihadi, ku sha zaman ku. Amma ko waccan ta cikin Ali Imran ta ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in dai da gaske kuna son Allah to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, in ka kalli Qur'ani za ga kuɗi guda biyar. Idan Allah ya ce ati'ullaha, inda zai ce war rasula ko wa rasulahu, ai yayi tunda yayi a wani gurin ya ce wa ati'ullaha war rasula, kaga wannan ai yayi. Muna gane ha? Sannan ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa rasulahu. Ya ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim. Ya ce wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Kaga ai ya faɗa. Amma dan a gaya ma cewa manzo Allah yana da da'a mustaqilliya tasa, shi yasa idan Allah ya ce wa ati'ullaha, in Allah ya ce ati'ullaha, in zai kawo Annabi sallama sai ya ƙara maimaita wannan kalmar, ya ce wa ati'ur rasul. Ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Amma ga gurin ai ulil amri ba a ce wa ati'u ulil amri ba, saboda su ba su da da'a mustaqilliya ta su. Ulil amri ana musu da'a ne in da'a da za a musu ta dace da abin da Allah yake so, ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Me wannan yake so ya fa'idantar da kai? In ka rufe ido ka bi dokar Allah, ba inda zaka dire sai aljanna. In ka rufe ido ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba inda zaka dire sai aljanna. Amma duk wani waliyi, duk wani shehi, duk wani malami, wallahi in kaske ka mai biyayya ba akan abin da Allah yake so ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ba, wallahi sai kun yi tsinene ne a ranar alkiyama. Sai kun yi tsinene ne. Shi sa waɗanda suka bi waɗansu a cikin kafirci, Allah ya gaya mana cewa ga irin abin da za su. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. Suka ce ku biyo mu za mu ɗebe zunubanku. Allah ya ce ba za su iya ɗebewa, kar ka bi shi, ƙarya ne. Kuma Allah ya ce wala yahmilunna afqalahum wa afqalan ma afqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Za su ɗauki zunubin su na bin kafirci da zunubin waɗanda suka batar, za su ɗebi wannan. Da haka in kaske ka bi wani, to in dai ba kan gaskiya ka bi shi ba, duka sai kun shiga wuta. A ranar alkiyama za ka nemi ka mai tawaye, bayan a duniya ya kamata ka mai tawaye. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. In ka bi wani akan bata, sai ka yi burin da ma a dawo duniya ya ga cikakken ɗan tawaye. Ce da ma zan dawo duniya da na mai tawaye yadda ya mu, saboda a ranar alkiyama zai ce ba ruwan shi, ba ruwansa. Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'din alqawl yaqulu alladhina istud'ifu lil ladina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Masu raunin da suka bi waɗannan za su ce ba fa dan mun bi ku wallahi da yanzu mu mu'mine ne. Su ce anahnu sadannakum anil huda ba'da iz ja'akum bal kuntum mujrimin. Kuna nufin mu muka tare ku akan hanyar Allah bayan ta zo muku, dama can ku mujrimai ne. Su kuma suka ce bal makrul layli wan nahar iz ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada.
Dabarar dare da ta yamma kuka ringa mana. Ku debo wannan kiska, ku faɗi wannan mafarki, ku faɗi wannan mu'jiza ta ƙarya, ku kawo salatin ƙarya, ku kawo kaza, ku kawo kaza. Makrul laili wan nahar ista'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Sai Allah ya ce wa asarru nadamata lamma ra'aw al'adab. Sai su bayyana da nama, nan ba sirranta ba ne, sun bayyana da nadama yayin da suka ga azaba. Allah ya ce waja'alna al-aglala fi a'naqihim, sai mu sa kokomi mu daure su ta wuya. Haka Allah ya ce hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Ba abin da za a saka musu sai abin da suka aikata. Shi sa in kana neman shiriya da kaga ahwalul qiyamati qarara, to ka tafi Qur'ani. To amma nisan mutane da Qur'ani ya sa mutane sun zo suna kowa yana yin abin da ya ga dama, saboda an yi nisa da Alƙur'ani. Kowa ya tafi neman kuɗi, wani ya tafi karatun boko. In ma ka je ka yi bokon ba dai aiki za ka samu ba, to ba za ka samu aikin da zai riƙe ka ba. Ka san dai mai aikin 300,000, mai albashin 300,000 babba ne. Duk mai albashin 300,000 in dai ba yanzu ne yake da mata biyu da 'ya'ya ba, to shi ya san ko hau ne a kansa ba zai mata biyu ba, ba zai ba. Albashin 300,000 ba za ka yi ba, 10,000 ne fa kullum. Kai da matar Kano za ku ci, 'ya'yan Kano za su ci. Ka je ya kawo mata biyu a shekara 10 sun haifar ma 'ya'ya 10. Ta za 300,000 ta ma? Bokon ma in ka je ka yi ba wani abu ne, kuma ba lalle ba ne ma ka samu aikin. In ka tafi kasuwar ba lalle ba ne kuɗin da kake samu ya ma abin da zai ma. Sannan ga tabbas ka yi nisa da ita, shine Alƙur'ani. Baka koyon karatunsa, baka ƙoƙarin haddace shi, baka sanin ma'anarsa, ba abin da za ka yi da shi. In kuma ka ce siyasa za ka shiga, in kai wasan Allah bai tsare ka ba ka ci kuɗin haram. Ka san ba wanda yake da haɗari a siyasa sai mutumin da zai ɗauko Ƙur'ani ya rataya ya rantse, kuma bayan ya san ƙarya yake. Ya san ƙarya yake, amma zai yi. Zai yi. Irin wannan abu mutane suke gani mutanen kirki zo su ai su ba za su yi siyasa ba. Wannan yasa aka tara mafi yawan 'yan siyasa mutane ne mujirmai barayi. Tun daga 1999 da aka zo, wallahi ma haka ake yi. Rashin tsoron Allah yasa aka ringa sace dukiyar ƙasar nan. Iya daga cikin rashin adalcin da zaka yanzu, in zaka zagi gwamnatin yanzu ka zage ta akan wani abin daban, amma ba akan ta jefa ƙasa a bala'i ba. In dai adalci zaka yi, kuma in ba ma adalci akwai matsala. Me dalili? 'Yan siyasan nan ku shaida ne, tun daga 99 ake sata kuɗin Najeriya. A sata a local government, a sata a state government, a sata a federal government. Commissioner ya sata, minista ya sata, duk wanda ya samu dama kuɗin hannunsa ya je kan wannan abin sai ya sata. Ya mai da gidan gwamnati nasa, filin gwamnati nasa, ya mayar da komai na gwamnati nasa. Da aka fi ƙasar nan har aka zo 2015, aka je aka ba shugaba na 2015, da ya ƙarshe ƙasar ta koma cikin bashi. Da haka Najeriya ba yadda za a yi ta tafi a yanzu sai bashi. Yanzu ala kai ne ka zo gidanka, gidanka 5,000 yake ci, amma in ka je kasuwa kana samu 10,000, 15,000, za ka sha wahala? Amma yanzu sai ka zanto cewa gidanka sai ka ringa ciwo bashi, za ka ringa ciyar da shi. Ka ga dai a wancan kuɗin da kake samu ana siyan nama, a sai madara, ana siyan shawarma da boga duk a cikin wancan. To ka tabbatar da ba za ka ci bashi ka siyo madara ba, ba za ka ci bashi ka sha shawarma ba, ba za ka ci bashi kai kaza ba. To haka Najeriya ta koma. Ko babu abin da ya jefa mahalin sai nisa da Alƙur'ani. Da a ce shugabannin ba su nesa da Alƙur'ani ba, ba wanda zai ɗauki dukiyar mutane har a jefa mu a cikin wannan bala'i. Yanzu fa ya zama tradition na shugabanni, sai 'yan kaɗan da Allah ya baiwa, shine mutum yana hawa zai yi kuɗi, yana hawa zai yi kuɗi. Ɗan ƙarami fa za ka ringa samu a state yana sata kuɗi da miliyan 100 kaza, biliyan kaza. To in banda albarka da Allah ya sa wa Najeriya, haka zai yi? Ta yaya zai yi? Kuma abin da zai baka mamaki, ni kila ka iya cewa wannan gwamnatin ba haka ya kamata shigo da polisin ba, kila a hankali a hankali. Da aka zo aka fada wannan halin, gwamnoni suna bayanin kuɗaɗensu yadda suka ninka. Mai karɓar biliyan 3 yanzu yana karɓar biliyan 8 zuwa biliyan 10. Me ya canja da yake wa mutane? Mai karɓar biliyan 5 wani yanzu ya kai biliyan 15.
Komai nasu ya nunnunku. Dala muna gane ha? 'Yan majalisar tarayya da sanatoci ba wanda kuɗin da ake bashi wanda bai nunku ba, babu shi. Me suke yi wa mutanensu? Yanzu kila a Kano in zan ce ma sanatocin da muke da shi da 'yan majalisar da muke da shi, gaya mana suwaye abin da suka samu suke zuwa su kula da wannan yanayin da talakawa suke ciki ta kowace irin hanya, ina suke? Kila a cikin sanatoci zai kaji ana faɗar mutum guda ɗaya ko biyu. Kila a ce ma ko Barau Jibrin ko Kawu Sumaila. 'Yan majalisar tarayya suna ina? Ina jin Nadala ya zo kwanan ya ɗan yi wa mutane yafi. Ba wannan ya kamata ba. Abin da ya kamata, ku fitar da inda za a koya matasan nan sana'a, ku fitar inda za a koyi wani aiki wanda yara za su ringa cin abinci da shi. Da haka yanzu idan ka kalli wannan gwamnatin, kaɗai abin da ke aiki a cikin wannan gwamnatin ta Tinubu guri ɗaya ne, guri ɗaya ne yake aiki, shine harkar tsaro. Kuma ita ma jajircewa ce ta Malam Nuhu Ribadu. Za ga Zamfara da sauƙi, Katsina yanzu da sauƙi, hanyar Abuja da sauƙi, ina ne da sauƙi. To shine yake jajircewa waɗansu a yi sulhu da su don su daina taɓa talakawa, wasu kuma amfani da ƙarfi a yi maganin su. Shi kaɗai yake yin wannan. Amma sauran sun je sai ƙara dilmiya muske a cikin bala'i, a ba su palliatives cinye. Akwai state ɗin da aka bayar da mota 95, amma ko mota ɗaya ba a fito an raba talaka ba. A shekara ɗaya nan akwai state ɗin da ya karɓi biliyan 571. Kai balma ina jin in dai rahoton ya tabbata to haka ne, ba state ɗin da bai karɓi wannan ba, sai dai sama da wannan. Biliyan 500 fa. To aka yi mai da su, ina suke? To dan Allah yanzu waɗannan sun kame hannunsu sun ƙi kyautata wa talakawa. Dan Allah da ya za ku zo a 2027 ku ce mana mu zaɓi gwamnatinku? Ai duka mu ba da gatari aka mana shayi ba, ba da gatari aka mana shayi ba. In gaskiya ne mun yadda ƙasa ta faɗa bala'i, ku kuɗin da kuke samu kun rage, abincin da kuke ci kun rage, kashe-kashen ku kun rage, komai na rayuwa kun rage, fa abin da kuka rage ragewa fa kawai talaka ne, mu ne fa. Kuma dan Allah tambaya za ka yi, shugaban ƙasa zai zo ya shigo ƙofar bai ne ya gane matsalar ƙofar bai, ya tafi Kurna, ya tafi Rijiyar Zaki, ya tafi Shagari Kwatas? Ina wakilan da suke wakiltar wannan gurin, mai suka yi dan mutane su rage raɗaɗi? Suna ina? Amma saboda rashin wayo muka tashi kawai mu shugaban ƙasa muke so mu kayar. Ba za a cikar kayar da shi ba, amma a haɗa da sauran, a haɗa da su. Amma in ka ce shi kaɗai, to kila dan ba ɗan arewa ba ne, kila dan ba musulmi ba ne, kila dan baya jam'iyyarka. Amma duk abin da kake tunanin yayi, su ma waɗannan sun yi. Me yasa shi za ku kayar da shi, su ƙyale shi? To amma ina gaya ma duk da wannan talakawan nan ana zuwa wani ya bashi 5,000, wani aka bashi 10,000, sai ga ya ɗauko adda yana sewa ne. To haka ake rayuwa. Mu al'umma ce ta musulmi, sai mun yi adalci. Wallahi 'yan siyasan mu na baya sai suka jefa ƙasar nan a cikin musiba da bala'i. Wallahi su ne. Kowa ya fito ya bayanin abin da yake da shi, a duba a ga menene haƙƙinsa iya wannan lokacin, ka sha mamaki. Akwai 'yan siyasa da zaka yanzu gidajen da suke ciki na gwamnati ne, zai miliyan 500 ya sayo kansa miliyan 3 saboda tsabagen zalunci. Wani katon fili mutum ya sayarwa kansa kawai ya je ya gina makaranta ya ringa samun kuɗi. Su sun gamsu su rayu su da iyalinsu, in ya so talakawa duka su mutu. Abin da zai rufe da shi, duk ƙasan nan ba wanda yake ƙin kansa irin talaka. Bari ga muku dalili. Dalili shine yanzu ga 'yan siyasa nan sai su haɗa aurensu. Kwanakin baya da wani sanata da wani ɗan majalisa suka haɗa 'yansa aure. Kwanan nan an yi aure da ɗaya gidan ɗan siyasa da ɗaya gidan wani mai kuɗi. Za a ƙara yin wani auren da ɗaya gidan ɗan siyasa da wani ɗan gidan mai kuɗi. Ka san duk siyasar da kake yi, da kake shiga social media kake zagin mutane, in da wannan abin da kake zagin mutane aka je gidan jagoran wannan ka ce za ko ɗan Gandujiya ko Kwankwasiya Ko Shekariya, ka je ka ce kana neman 'ya'yansu a baka, sannan za mu san cewa da gaske kake. Ka je ka ce kana so, za a baka? To bari gaya ma, duk su suna ƙaunar junansu 'yan siyasa nan, wallahi za su ba junansu aure. Ina tabbatar ma ina aka fi gaba, kila Gandujiya ce da Kwankwasiya. Wallahi 'ya'yansu suka haɗu suke so su aure, wallahi sai sun ba juna, saboda kowa san aljihun a cike yake, ba matsala. Amma sai ka zo masallaci kana gaba da mutane, kana zagin wanda ga dama, kana cin mutuncin wanda ga dama. In dai ga bala'in musifa da faɗa da rashin mutunci a siyasa, talaka ne. Ya zama ɗan uwansa ya zaga, ya ci mai mutunci, ya sare shi. Kuma an samu roman dimokuraɗiyya ba kai, duk rashin mutuncin ka ba kai. To gwanda ma ka haƙura su ka dawo ka riƙe Ƙur'ani. Shi wannan yana da tabbas, duk wanda ya riƙe, ko mai kuɗi ko talaka, duk wanda ya riƙe shi Ƙur'ani baya nuna bambanci. In Allah ya sa muka gane wannan, akan me zaka zagi wani? Siyasan nan ra'ayi ce. Wata rana an sa wani bayani na, sai wani yaro ya rubutu ya comment a ƙasa. Ai malam kuma 'yan siyasa ne. Ce da na gama ni ba ɗan siyasa ba ne. Ai ni ɗan siyasa ne. Amma kana tunani ni ba ɗan siyasa ba ne, to yau ka sani ni ɗan siyasa ne. Kuma in maganar siyasa ta tashi, zan yi maganar siyasa a ko ina, ko a gidana, ko a masallaci, ko a mumbari, ko a gurin karatu. In bayani na yi ma ka karɓa ka tafi da shi, in bai ma ba kawai ka watsar da shi. Amma dai zancen wayan zuwa ringa wani ina wannan takawar ina cewa ni ba ɗan siyasa ba ne, to ba gaskiya ba ne, ni ɗan siyasa ne. Amma ni sai siyasa ta ba jam'iyya, ban da jam'iyya. In APC ta fitar da mutumin kirki, wallahi zan yi shi. In NNPP ta fitar da mutumin kirki, zan yi shi. In PDP ta fitar da mutumin kirki, wallahi zan yi shi, kuma zan fito zan yi faɗa a kansa. Amma zancen ka ce ba na siyasa, to duk wanda ya gaya ma wannan ƙarya ma, ni ɗan siyasa ne. Ni ɗan siyasa ne. Kar wani ya zo ya ce ma wai kar a ai mu ba ma siyasa, ni ɗan siyasa ne. Yo kai kana ni fa na yi misali, na yi karatun boko daidai gwargwado, na yi karatun Qur'ani, na yi karatun addini. Kai ba kai komai ba kace kai ɗan siyasa ne. Ba komai, ba Qur'ani, ba hadisi, ba boko, kawai kai ɗan siyasa ne. Amma ni ne ba zan yi ba. Lala malam, amin adalci. In ka ce malamai ne ba kwa so su siyasa, to ni dama ba malami ba ne, almajiri ne, cire ni daga cikin malamai, ni lauya ne. Ko an hana lauya yin siyasa ne? Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afuwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.